Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wani saban in kana yi, Allah sai ya fita sha'aninka. Wa umli lahum inna kaydi matin. Inna Allah la yumli lizalim hatta iza akhazahu lan yuflithu. Wani in yana ta laifi yaga yana samun kuɗi, yana laifi yana lafiya, yana laifi ya fi ƙarfin doka, yana laifi ba wanda ya sai taɓa shi, sai ya ɗauka ya sha. Sai ya je gaban mai abin inda ba lauya, ba kotun ɗaukaka ƙara, ba ƙarya, sai gane na ma an hana shi wasu abubuwan, anan an rage masa hanya. Ya yi laifin da yawa, ya tara shi da yawa, ko bai tuba ba aka kama shi, sai je ya gamu da bala'in da shi kansa zai san ya tafka kuskure da ya ce ya fi ƙarfin doka. Tun a zamanin annaba, annabi ya gaya mana cewa a zamanin Banu Isra'ila sun gamu da wannan musifa, manya da 'ya'yan manya sun fi ƙarfin doka da masu ɗaurewa manyan gindi, wanda ka kama shi kafin dare an maka waya ta fi 50. In ka kai shi kotu, alƙalin an masa waya ta fi 50. Sai a sa na gaba da shi ya kira shi, kai wannan shari'a muna da ra'ayi a ciki. Ba to in ka kama kashewa za kai? Ai wani za ka miƙa, in ka miƙa kai ka gama aikinka, in ka miƙa aka sake shi fa. Shi ne. In ka kama mutum, ai ba ma ba ka da iko ka daki mutum ko ka mare shi, sai dai ka kama shi. In ka kama shi ka miƙa wa na gaba, na gaban ya miƙa na gaba, ya miƙa na gaba. To in aka tare gaban, kai ka miƙa ka fita, to kuma ya ce tafi, sai da yana yana ma gwalo. Ya za ka yi da za ka yi za ka abin, sai a sa a yi haƙuri kawai da abin da ya samu. Kuma hakan ma alhamdulillah, yanzu wasu sai guduwa suke ta yi, suna cewa mun isa mu zo guri kaza, can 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 babu ire-iren mu ma. Mu nan ɗin da muke rena ɗan abin da muka samu, wani ya gudu ya ce mun isa mu taho guri kaza, nan babu irin mu, can za a sheƙi aya, ai abin da aka ga dama, ba ma za a ga motar Hizban ta wuce ba. In ce to ba komai ai, ko an dai rage iri, mugun iri ne. To Allah ya sa mu dace.